Alhamdulillah, tuni aka soma claiming ko na ce withdrawing na DOGS da muka yi farming ɗinsa zuwa inda mutum ya zaɓi ya kai DOGS ɗin nasa. Da farko muna da zaɓi ƙwara uku, options, ta hanyoyin da za mu bi domin withdrawing na DOGS ɗinmu. Zaɓi na farko shine ko dai mu yi amfani da exchange wajen karɓar DOGS ɗinmu, shine za ku taɓa nan gida na farkon wanda za ku ga sun sanya muku exchange ne a yanzu ƙwara uku: OKX, Bybit da kuma Bitget, wanda Bitget ɗin daga baya suka bijirar da ita, wanda da yiwuwar a sake sanya wasu exchange ɗin bayan Bitget, da yiwuwar kuma su kenan iya exchange ɗin da za su sanya. Kamar yadda a Notcoin ma iya ƙwara uku aka sanya exchange ɗin lokacin claiming. Sai dai duk wanda yake a Najeriya idan ya zaɓi option na ɗaya, to dole sai dai fa ya amfani da Bybit ko kuma Bitget wajen claiming. Banda OKX, duba da idan muka yi la'akari da abin da OKX ɗin suka sanar.
OKX bayan sanarwarsu na fara dakatar da ayyukansu ga 'yan Najeriya, sun wanzar da tsare-tsare kamar haka. Da farko sun ce daga ranar 16 ga watan Agusta da za mu shiga, wato daga ranar 16 ga watan Agus na shekarar 2024 ɗin nan, waɗannan abubuwan da za mu lissafo, idan kai ɗan Najeriya ne, to ba za ku samu damar ci gaba da aiwatar da su ba bayan lokacin. Na farko, shigar da kuɗi a cikin ita OKX ɗin, ma'ana deposit. Na biyu, yin trading, ma'ana ba za ku samu damar shiga wani trade ba, siye da siyarwa na coin. Sannan dukkan wani abu da ya shafi wasu ayyuka na transaction da sauran wasu abubuwa ba za mu iya yin su ba idan har aka kai ranar 16 ga watan Agus ɗin ƙarfe 12 na dare. Abin tambaya, shin bayan 16 ga watan Agus, shin menene kuma ɗan Najeriya zai iya gabatarwa a cikin OKX ɗin? Amsa, abu ɗaya ne kacal wanda ya kasance mazauni Najeriya bayan 16 ga watan August zai iya yi a cikin ita OKX ɗin exchange. Menene shi abin? Amsa, shine damar iya withdrawal na kuɗi daga ita OKX ɗin zuwa wallet ko kuma wasu exchange ɗin da muke da muradi. Amma idan na ce withdrawal, me nake nufi? Amsa, shine idan kana so ka cire wani coin daga OKX zuwa wani guri, to wannan ita ce dama kaɗai da ta rage bayan 16 ga watan August mutum zai iya yin ta. OKX ɗin sun ba da shawarar cewa idan mutum yana da kuɗi a OKX, to ya tabbatar ya cire kuɗinsa kafin 30 ga watan August. Mutum ya tabbatar ya cire kuɗaɗensa daga cikin OKX.
Sai dai kuma duk da cewar sun zayyana rufe damar trading da sauran mu'amaloli daga ranar 16 ga wannan watan, amma a yau mun gwada placing na order, mun yi buy kuma mun yi sell, kuma ya yi successfully yau 18 ga watan August ɗin. Abin da ba a gwada ba shine shigar da kuɗi cikin OKX ɗin. Sai dai duk da haka, gaskiya ba ma baiwa 'yan uwa shawarar su amfani da OKX ɗin, wanda a taƙaice dai amfani da Bybit ko Bitget ɗin da suke wanzazzu a yanzu zai fi gaskiya, zai fi maslaha. Sai dai ta yaya za a yi amfani da su wajen claiming? Amsa. Da farko, wanda ke son amfani da Bybit wajen claiming ɗin Notcoin ɗinsa, bayan kun zaɓi Bybit ɗin, ku nutsu sosai. Kar ku je garin misali kuna so za ku zaɓi Bybit kuma ku je ku danna OKX ko kuma Bitget. Yanzu Bybit muke so za mu nuna, don haka in Bybit mutum zai zaɓa, sai ya tabbatar Bybit ɗin ya taɓa. A wannan ɓangaren za ku ga suna buƙatar mu sanya musu abubuwa ne ƙwara uku a gida na farko da na biyu da na uku, wanda zai ba mu damar samun claiming na DOGS successfully. Gida na farko suna so mu sanya musu Bybit UID ɗinmu. Sai dai a ina za mu same shi, a ina za mu gan shi wannan UID ɗin? Amsa. Bayan mun shigo Bybit ɗinmu, za ku tafi ɓangaren profile menu. In kun je profile menu naku, ku tabbatar ya sanya muku verified kore kamar wannan, ma'ana an yi verified ɗinku, kun yi KYC. Waɗannan lambobi ƙwara takwas su ne UID ɗin. Sai mu taɓa copy icon ɗin nan, zai ba mu damar mu copy UID ɗin. Mu copy ɗinsa sama da su ɗaya don kar a samu matsala. Sai mu dawo Dogs bot ɗinmu mu pasting nashi a gida na farko. Saura abu na biyu, wato Dogs deposit address. Shi kuma bayan mun shigo Bybit namu, za mu tafi ɓangaren asset ne. Sai mu zaɓi deposit.
Mu taɓa deposit crypto. Sai a yi searching sunan Dogs, kalmar Dogs a search bar kamar haka. Ga Dogs ɗin ya fito, da haka sai mu taɓa shi, mu taɓa TON. Wannan shine deposit address na Dogs. Sai mu taɓa copy icon, mu copy na address ɗin. Sannan sai mu komo mu pasting nashi a nan gurin. Saura abu na uku, wato memo. Shi kuma waɗannan lambobin su ake kira da memo ko kuma tag ko kuma comment da sauransu. Za mu yi copy ɗinsu, su ma ƙwara takwas ne kamar na UID. Sannan sai mu komo mu yi pasting nasu a gida na uku. Waɗannan su ne abubuwa ukun da ake buƙatar mu sanya wajen claiming na Dogs ɗinmu, waɗanda suka zaɓi zafi su yi amfani da Bybit kenan. Sai dai kuma waɗanda 'yan uwa da ya kasance copy ɗinsu, ma'ana copy ɗin waɗannan abubuwan ƙwara uku ɗaya bayan ɗaya, zai iya zame musu ƙalubale. Wataƙila wayarsu ba ta riƙe minimizing, in ka yi copy ɗin wannan kafin ka dawo sai ya da kai farko da makamancin irin wannan. Shin me ya kamata mutum ya yi? Amsa. Mafita ta farko, idan mutum ya ga dama, su waɗannan lambobin UID ɗin da kuma memo ɗin, tunda lambobi ne su, to za ku iya samun takarda ku rubuce su a nitse, ku bambance wanne ne UID da kuma memo ɗin. Tunda za ku ga dukkaninsu digit ɗin ƙirgensu ɗaya ne, adadinsu ɗaya ne. In ya so shi address ɗin, in kuka shiga ta farko Bybit ɗin kuka kwafo shi, sai ku fito gaba ɗaya. Duk da sakamakon shi dole sai dai a yi copy ɗin address ɗin, duba da yanayin yadda yake cakuɗe da turagutsan harfa da kuma lambobi da symbols. Wannan mafita ta farko kenan. Ko kuma waɗanda suke da clipboard a keyboard ɗinsu za su iya kunna shi idan ba a kunne yake ba, ya zama na kenan duk abin da za ku yi copy nashi yanzu zai yi saving a kai clipboard ɗin. Da haka sai ku je ku yi copy ɗin UID, Dogs deposit address da kuma memo ɗin a tare, yadda za su yi saving a clipboard ɗin. Sai ku zo ku taɓa su bayan ɗaya, ku rinƙa pasting a gidan kowanne. Sai dai sai kun nutsu sosai wajen tantance wanne ne UID ɗin sannan wanne ne memo, domin idan kuka sanya wanda ba a bigiransa ba, ba a gurbinsa ba, to akwai yiwuwar samun matsala mai girma. Bayan kun yi confirming komai daidai kuka sanya, da haka sai ku danna nan da aka sanya send, sannan ku danna confirm. Shi kenan kun yi wuf da Dogs naku zuwa Bybit. Alhamdulillah, sai a jira saukar shi. Sai kuma exchange na biyu, Bitget. Waɗanda suke so za su yi wuf da Dogs nasu zuwa Bitget. Shi ma kusan tsarin ɗaya ne, sai dai idan kuka taɓa Bitget ɗin za ku ga su suna buƙatar abu biyu ne kacal. Bitget UID da kuma Dogs deposit address. Kun ga babu memo kenan. Da haka shi ma za ku shiga Bitget ɗinku, ɓangaren profile menu. Wannan shine UID ɗin, wanda za ku ga lambobin UID na Bitget sun fi na Bybit yawa. Sai ku taɓa nan domin copy, ko kuma za ku ƙara taɓa kan shi, za ku iya shigowa ta nan ku yi copy ɗin UID ɗin. Sannan sai ku komo kan Dogs bot naku, sai ku yi pasting nashi a UID, Bitget UID gida na farko kenan. Sai ku koma Bitget naku, sannan sai ku danna nan da aka sanya add funds. Za ku yi searching Dogs. Wannan shine deposit address na Dogs na Bitget. Da haka za ku yi copy nashi, ku yi copy saboda su ɗaya. Sannan sai ku komo, sannan ku yi pasting nashi a nan gurin. Bayan shi ma kun yi confirming komai daidai kuka sanya, sai ku danna nan da aka sanya send, sannan confirm. Shi kenan, shi ma kun yi hub da Dogs naku zuwa Bitget. Waɗannan su ne zaɓi na farko da muke da shi na tura ko kuma claiming na Dogs namu zuwa exchange. Saura zaɓi na biyu shine su kuma waɗanda suka zaɓi za su tura Dogs nasu zuwa wallet na Telegram, za su zaɓi na biyun nan ne. Sai a danna daidai nan gurin, sannan a danna continue. Sai a danna nan da aka sanya Yep, keep going. Danna confirm. Shikenan, alhamdulillah. Saura zaɓi na uku shine shi kuma dole mutum sai dai ya jira bayan an riga da an yi listing na DOGS a kasuwa ranar 20 ga wannan watan na August, za a ba da damar fara claiming ɗin, wanda za ku yi amfani da wallet na Ton ne kamar irin su Tonkeeper, My Wallet da sauransu, ko kuma waɗanda suke supporting Ton kamar su Trust Wallet, Gem Wallet da sauransu. Sai dai mafi shawara a nan shine, duba da cewa irin su Trust Wallet har yanzu babu damar a yi connecting na dApps da ke kan Ton blockchain. Da haka gaskiya kar a wuce amfani da ita Tonkeeper ɗin, amfani da ita zai fi maslaha da kuma sauƙi ta kowane ɓangare. Don haka wanda ya tsara ya yi claiming on chain ta amfani da su Tonkeeper ɗin, to dole zai jira ne har zuwa ranar listing ɗin. Sannan kuma mutum ya tabbatar ya tanadi Ton, ma'ana coin na Ton a wallet ɗin shi da kuka yi connecting da DOGSBot naku, isasshe Ton ɗin wanda zai ishe ku, wanda zai isa wajen biyan fee na transaction. Sannan wani abu mai matuƙar muhimmanci shine DOGS sun bayyana cewa dole wallet ɗin da kuka yi connecting ɗinta a nan gurin ita ce wacce za ku yi amfani da ita ranar 20 ga watan August ɗin domin samun damar claiming on chain. Ga waɗanda suka ce za su jira sai ranar 20 ga August ɗin, don haka sai ku kalli address ɗin ku tabbatar shi ita ce wallet ɗin da kuke fatan ku yi amfani da ita a ranar. Waɗannan su ne hanyoyi ko kuma zaɓuka ƙwara uku da kowa yake da damar amfani da ita wajen claiming DOGS nashi. Sai dai abin tambaya a nan shine, na farko, shin a mahanga ta shawara wace option, wani hanya ce mutum ya kamata ya zaɓa cikin waɗannan zaɓuka ƙwara uku wajen claiming na DOGS nashi? Amsa, ta kai tsaye ba za mu bai wa mutum shawarar ga abin da ya kamata ya ba. Dukkanin option ɗin ƙwara uku akwai alfanu na zaɓar su da kuma rashin alfanu. Sai dai a yanzu babu wanda zai ce zai tabbatar daga abin da zai iya faru a nan gaba game da kowane option ɗin. Duba da cewa la'akari da abin da ya wuce, musamman a tafiyar crypto, baya zama abin dogaro da za a ɗora shi kan ma'aunin abin da za a yi hukunci akan abin da zai faru a nan gaba ba. Sai dai kawai a yi hasashe. Wanda sai dai mu muna ganin cewa duk wanda kuma suka kasance ba su saba da ta'ammali da ire-iren waɗannan abubuwa ba, kamar abin da ya shafi on-chain transaction da kuma amfani da non-custodial wallet. To gaskiya ana ganin mutum ya yi amfani da Bybit, ma'ana ɓangaren exchange, ku yi amfani da Bybit ko kuma Bitget ɗin shine zai fi zama maslaha. Gaskiya musamman ma amfani da Bitget ɗin, duba da la'akari da Bybit tuni an riga an yi samu mutane masu ɗimbin yawa wanda suka tura DOGS nasu zuwa cikinta. Domin amfani da su exchange ɗin cikin sauƙi mutum zai iya yin komi ba tare da rikicewa ba, wanda amfani da sauran hanyoyin kuma na wallet gaskiya za su iya zama ƙalubale musamman ga sabbi a tafiyar crypto. Don haka mutum sai ya nutsu ya yanke shawara abin da ya ga ya fi masa. Wanda yake son sanin yadda zai yi tu'ammali da exchange ƙwara biyu, Bybit da kuma Bitget, yadda zai yi amfani da su P2P da sauran abubuwa da ake a cikin exchange ɗin, ku duba end screen na ƙarshen bidiyon da suke zuwa a saman wannan bidiyo, ku zaɓi wanda kuke son sanin ƙarin bayani a kai.